إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yardar Allah ta tabbata ga Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas da kalifansa ma'abocin faida sahibul waqati Gausul Anami Alhaji Ibrahim Inyass, da shekinmu mai girma ma'abocin zikiri da salati Shehu Ali Harazim Abul Anwar, da halifansa mai girma wadda ya zame tsanin mu zuwa ga Allah, jagoran mu Halifa Shehu Tijjani Saidi halifan zikiri, da kuma dukkan iyayenmu da dukkan magabata da duk salihai da dukkan halifofin Shehu baki ɗaya. Muna yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu karama. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu a wannan rana mai girma, rana mai albarka, ranar Litinin, ranar da ta zo mana da shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan gidan TV namu mai albarka, wannan tasha mai albarka, tashan Tijjaniya TV, wanda muka dawo ba dan komi ba sai dan ci gaba da karatun nan a cikin littafin nan na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, wannan littafi mai suna Ruhul Adab da Shehu ya yi mana mu yan uwa da dukkan al'umma baki ɗaya don mu amfanar da kanmu cikin rayuwa da addininmu da kuma kiyamar mu baki ɗaya. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda Allah ya dawo da mu wannan rana, da abin da ya gabace mu satin da ya wuce mun karanta abin da ya sawwaka cikin wannan littafi, wanda kuma Allah ya kaddare mu yau gashi mun dawo a ranar Litinin, za mu sake ɗaurawa daga inda muka kwana cikin wannan littafi namu mai albarka, wanda Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa yadda, yana gaya mana abin da muka kwana can. Mun kwana akan falazimu lazimu zai ɗariƙi bi za yunalin rabu bi tahqiqi muka kwana akai. Yau kuma abin da za mu tashi, Maulanmu Shehu Ibrahim cikin nasihunsa da yake mana wa 'yan uwa ya kwana mana akan cewan falazimu lazimu zai ɗariƙi, kai ɗan uwana muridi ko kai ɗan uwana mai neman saduwa da hasken annabi, ma'ana mai neman yardar Allah, to wannan ɗariƙa, ko kai ɗan uwana batijja ne da dama shi ya fara mana nasiha a kansu, to wannan ɗariƙa dan ka shige ta, abin da ake so da kai ka lazimci lazimanta, da shi ne za ka samu riba da gaskiya, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Shehu ya ce to falaisa fi akhdhi ɗariƙi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu. Kai ɗan uwana, falaisa fi akhdhi ɗariƙi illa idza kunta dawaman tuslihu, to ma'ana falaisa fi akhdhi ɗariƙi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu, falaisa tarbahu fi akhdhi ɗariƙi illa idza kunta dawaman. Duk abin da ake faɗa na wannan falaloli da ɗariƙa da alkhairan nan, ba wai dan ka karɓa kawai shikenan ba. Ɗariƙa an mana falaloli. Maulan Shehu Tijjani ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, shugaba ya bashi wannan ɗariƙa, ya lamunce masa damanoni, ya yi masa falaloli, ya karanta masa alkhairan da duk wanda ya shiga ɗariƙan zai samu. Dama kuma duka ko da dai a shari'ance hadisi da ƙur'anin shugaba dama su ne hasashen ɗariƙan, su ne foundation ɗinta, kuma sun karantar da duk 'yan uwa irin falalolin istighfari da falolin salati ga shugaba da falolin zikiri la ilaha illallah kenan. To ba wai dan ka shiga ɗariƙa ko dan ka karɓi ɗariƙa shikenan ko dan ka shiga ba, ba za ka samu wannan falalolin ba, ba za ka samu wannan alkhairan ba, illa iza kunta dawaman tuslihu, sai dai in ka kasance ka dawwama kana mai inganta ɗariƙa. Ma'anan inganta ɗariƙan, ka dawwama akan abubuwan da suka dangance ta, ka kula da sharuɗan da aka gaya maka, ka kula da girmama ta, ka kula da azzama sha'aninta. Babban abu dama ita ɗariƙa, kamar yadda muka faɗa wancan satin, ba wani sabon abu ba ne daban a cikin addini. Ita ɗariƙa tana ƙarfafan musulunci ne, ita kuma faida tana ƙarfafan ɗariƙa ne. Ɗariƙa ba ta da wani karantarwarta da ba a cikin addinin musulunci yake ba. Duk abin da ake cikin shi yana cikin kitabu wa sunna. Ma'ana istighfari ne shine aikin shi, sai salati ga shugaba, sai la ilaha illallah. Wannan su ne kaɗai ake a ɗariƙa. Kullum shehunanmu suna gaya mana da manyanmu, ko maulidai da muke yi da zagayen maulidi da muke da sauran ayyukanmu, duka ba su ne sharuɗan ɗariƙa kuma ba su ne ɗariƙa ba. Wannan aiki ne na 'yan ɗariƙa, kamar yadda duka mu mun san a shari'a gaida marar lafiya da ziyara da zumunci da wayewa duk ba su ne musulunci ba, amma wannan aikin musulmai ne. Kamar yadda mun sani, arkanul Islam guda biyar ne: sallah da imani farko, sai sallah.
Azumi, zakka da hajji, wannan su ne Islam. Amma sai ka ji hadisi ya ce maka la yadkhul jannata qati'ur rahim, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Sai ka ji manzon Allah yana faɗan sababul muslim fasuqun wa qitaluha kufrun. Duka gashi dai ba a gaya maka su a cikin sharuɗan musulunci ba, amma da ka shiga musulunci sai ka zama aikin, sai suka gane su ɗin aikin musulunci ne. To haka ɗariƙa, aikin ɗariƙa in ka shiga kawai shine lazimin safe da lazimin yamma da wazifa da zikirin juma'a. A ciki kuma duka babu kiran sunan annabi a cikin, misali a ce wuridi ne ya Muhammadu ya Muhammadu, babu kiran sunan ya Shehu Tijani ya Shehu Tijani, babu ya Shehu Barayin ya Shehu Barayin. To tun da tsarkin mu ma bai sa an kira duk azzaman da Allah ya manzan Allah da girmansa da aziminsa da kadarinsa da abin da Shehu Tijani yake gani na girman annabi, amma bai sa ya ce ya kamata yau a rinka cewa ya Rasulallah ya Rasulallah ko ya Shehu Tijani ya Shehu Tijani da nufin wuridi ba. Sai ya zama kawai la ilaha illallah ne, sai salati ga manzon Allah, sai istighfari. To Shehu Tijani duk yanda ke kaddara annabi da girmama shi da son sa da yake nan, bai ga ya kamata a kira ya Rasulullah ya Rasulullah a wuridi ba. To ka san harka ce da babu son zuciya a ciki, gaba ɗaya addini ne. To ita ɗariƙa tana ƙarfafan ayyukan musulunci ne. Musulmin da ya zama mai zunubi ne ko mai son saduwa da Allah ne, to in ya shigo ɗariƙa sai a ba shi hanyar da zai sadu da Allah. Dama ita ɗariƙa hanya ce da za su sada da mutum da Allah, ko kuma kai mai zunubi ka zo ka shiga cikinta don ka nemi gafaran Allah. Dukanmu masu zunubai ne, kowa da kalan laifin da yake ma Allah. To kullum za ka yi istighfari, za ka yi zunubi a ɓoye, za ka yi zunubi a bayyane. To in ka yi zunubi a ɓoye, za ka je a lazimi ka ɓuya kai kaɗai da Allah kana istighfari. In ka yi zunubi a bayyane, za ka zo ka bayyana a cikin wazifa, ka gaya wa duniya gaba ɗaya, zunubin nan da kuka ga na yi ɗazu, yanzu gashi na ce astaghfirullah. Dama ba mai yafe zunubi sai Allah, wadda kuma isa ya yafe zunubi ba Allah ba shine sayyidina Rasulullahi. Kamar yadda dama Allah rabbul izzati ya bashi dama cewa walau annahum iddalamu anfusahum ja'uka fastaghfara Allah wastaghfara lakum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. So in ka tashi annabi ya gafarta maka, yafe maka, to ka yafu. Amma mai yafe laifi shine Allah. To wani bai isa ya ce ya yafe maka laifi. Shi yasa dariƙa in ka shiga cikin ta sai a koya maka zunubi. In kuma kai mai saduwa, mai neman saduwa da Allah ne, ƙofar da ake saduwa da manzo Allah shine sayyidina Rasulullahi. Wa anta babullahi ay Ibrahim atakum min ghairi kalal, kai ne kadai ƙofar Allah, wanda zo ta wata ƙofar ba kai ba, ba zai sadu da Allah ba. Maulana Mushobara ya gaya mana ma huwal babu lil maula falaysa siwahu. Shugaba alaihi salatu wasalam shi kadai ne ma ƙofar Allah, ba wata ƙofa bayan shi. To in kai mai saduwa da Allah ne, sai a buɗe maka ƙofar manzon Allah, sai ka shiga ka yi zikiri. In ka je gun manzon Allah kuma za ka samu zikiri ake, ka yi salati, ka shigo halar manzon Allah. In ka je gun manzon Allah shi kuma sai ka samu zikiri yake, shine sayyidu zakirin. An tambayi sai da Aisha yaushe annabi yake ce kana Rasulullahi yazkuru la fi jami'i ahyani. To shugaba shi yana ambatan Allah. To in ka je sai ka zama da ka sadu da shugaba, to shikenan ka sadu da Allah. To shikenan mai saduwa da Allah dariƙa ta amfane shi, mai zunubi dariƙa ta amfane shi. Dama Shehu Tijjani ya ce dariƙarsa a bawa mai sabo ma da mara sabo, kowa za ta amfane shi. Amma babban alheri shine ka dawwama a kanta, ba za ka samu duk wannan rabon ba. Ɗariƙa tana da falala da albarkan da duk abubuwan da aka irga na in ka rayu a kanta ka mutu a kanta, to ran mutuwa ka Allah zai maka arziki da ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. In ka je kabari, dama duk wanda ya je kabari za a fara kawo masa sayyidul wujudi ne, a ce masa ma za ta qulu fi hadha rajulan, me za ka faɗa akan wannan kasaitaccen? Kullum Maulana Alifa Shu'ala Razumi yana faɗa, in ya zo daidai nan zai ce me za ka faɗa akan wannan kasaitaccen? To irin abin da kake faɗa a kansa a nan shi za ka faɗa a can. To kaga dama an maka alfarma, ka gan shi a duniya, to in ka je kabari ma ka san shi, ko da ka rayu baka taɓa ganin shi ba. Akwai kuma falalolin da dama da yawa. To amma dama ita falala ba dole ba ce, izina ya ma'ana rahama ce ta Allah. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u, wanda aka so aka ga dama shi ake bawa. To in Allah ya maka wannan falalan, in an so sai a kuɓutar da iyayenka a ciki, in an so a kuɓutar da iyalanka duk da wannan falalar ɗariƙa. To amma sai ka yi aiki tukunna a maka falala. To ita ɗariƙan in ka shige ta ba za ka samu wannan falalan ba sai ka zama illa iza kunta dawaman tuslihu, sai ka zama kana inganta ta, kana inganta ta, kana inganta ɗariƙan. Duk abin da aka ce ƙa'idojinta ne ko kuma ladubbanta ne, to sai ka zama kana inganta su. Kamar me kenan? Shine shi ya ce mana mukammila shuruɗahul muqarrara, kana zama kana cika sharuɗanta. Ɗariƙa duk wanda za a bashi za a gaya mata sharuɗa. Ɗariƙa tana da sharaɗi. Shehu Umarul Futi ya ce ɗariƙa tana da sharuɗa, ya kawo wajen guda 23 ne. To amma in mutum za a bashi ɗariƙa ana gaya masa manyan ne, saboda in ya kiyaye manyan ana tunanin zai iya kiyaye ƙananan. Farkon sharaɗin ɗariƙa, ba a ba mutum sai musulmi. Yuɗali kulli musulmi, haka mai Mujal Murid ya ce, sai musulmi shi za a fara ba ma ɗariƙa.
Ma'ana musulmi shine wanda ya tsaye da sallah, ya yadda da azumi yake yi, ya yadda da zakka ko bai da hali, ya yadda da aikin haji ko bai da hali. Amma babban abu da ya fi komi girma shine sallah. As-salatu a'zamul ibadat. Sallah ita ma ita ɗariƙa ai nafila ce. To ka bar wajibi ka zo ka riƙe nafila ne? A'a, ita sallah ita ce mafi girman abin da za a kula a riƙe. Ba wanda za a ba wa ɗariƙa sai mai sallah. Maulana Shehu Abdullahi Inyas, halifan Shehu Ibrahim, wata rana ya zo zai ba ma wani yaro ɗariƙa, wani saurayi ne. Sai ce zan baka ɗariƙa, za ka samu sirrin annabi, za ka samu komai na falala, za ka kai wani mataki da har za ka iya daina sallah. In ka kai wannan matakin za ka daina? Ya ce a zan daina ko. Shi to kai irin ku sam kar a bashi ɗariƙa, wannan ba zai iya ɗariƙa ba. Wai ma'ana anan duk wanda shaidan zai yaudare shi ya ruɗe shi ya daina sallah, to ba zai daina, ba zai iya ɗariƙa ba. Sidi Abdulkadir ai radiyallahu ta'ala anhu ya taɓa tafiya a harar Allah, yana tafiya sai wata rana sai ya ji hatifi ana yi masa magana cewa Abdulkadir, duk abin da kake so ka samu, duk mukamin ka ka isa, daga yanzu an ɗauke maka sallah. Sai ya ce Iblis kenan, la'anan nan banza, Allah ya la'ane ka. Ya ce ya aka ka gane ni? Ya ce ai kai kaɗai ne za ka yi umarni da a bin sallah, kai kaɗai ne za ka hana bin sallah. To duk wanda ka ga ya ce yana riko da ɗariƙa kuma baya sallah, to ba da ɗariƙa yake riko ba. Dama ita ɗariƙa tana inganta musulunci ne, to kuma ba za ta kare kafan musulunci ba. Kuma a duba shehunanmu, a duba magabatanmu, a duba wanda suka zo da al'amura gabaki ɗaya. Maulana Shehu Ibrahim ya ce wasana ilahi nafsi ya dara la'ura aminu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ni Allah ya min rufin asiri, ya kiyaye ni, sam ba za ka taba gani shehu ya aikata abin da ya safi wasa da shari'a ko kuma wasa da addini ba. Wanda shehunanmu suna ba mu labari cewa shehu yana gadon jinya ma, an zo za a yi masa aiki, ya tambayi likitan ƙarfe nawa za a yi aikin nan, in an kai minti nawa zai ƙara. Da aka yi ittifaki a lokacin zai kai shehu ba zai sallah ba, za a yi aiki cikin sallah, ce to a dakatar da aikin sai ya yi sallah tukunna a yi masa aiki, saboda kulansa da sallah. Yana a kwance a gadon asibiti ba yanda zai yi tashi, amma yana sa Imamu Hassan Cisse ya yi masa tajdidin ɗariƙa, kuma yana bashi ruwa, yana masa alola. An ce Maulana Shehu Tijjani har ya kai lokacin da ba zai iya yin alola ba saboda jinya, amma Shehu Tijjani sai ya yi taimama sannan ya yi alola, ya yi sallah. Ya ishe mu nan kurkusa, in duk ba mu san manya ba labarin mu ake da shi. To ga Maulana Shehu Dahiru Bauchi, wanda lokacin da Shehu zo suna matasa, amma yanzu haka in ganin Shehu ya maka wahala a kowane lokaci, to in ka ji a lokacin sallah to za ka samu Shehu har sallan asuba zai fito a yi da shi. Duk gidajen shehunan nan da gidajen manyan bayan Allah nan, Maulana Shehu Alil Harazimi a gadon asibiti a wa lokacin wafati, kowa yana gani shehi za a yi masa alula ya yi sallah, kuma shehi da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya bar duniya. Yana faɗa ana maimaitawa a asibiti, yana faɗa ana maimaitawa a asibiti, kuma duk salloli ba sa wuce shi. Haka duk in ka je gun manyan nan, in ka zo nan ga irin su Maulana Shehu Abulfati, ga irin su duk haka shehunanmu na wannan garin, su Shehu Manzo, su Shehu Ahmadu Bolari, su Shehu Modibo Tukur, su Shehu Bago da sauran manyan bayan Allah nan salihai. Ba wanda zaka je gidansa ka samu ba masallaci, babu kuma masallaci a gidan, ba kuma harkan ilimi da addini. Su ne suka fi kowa riko da Alkur'ani, su ne suka fi kowa riko da addini, su suka fi kowa riko da sallah, su suka fi kowa duk abin da ka gani na addini, to sun fi kowa riko da shi, su wanda suka asasa mana wannan ɗariƙa ko wanda suka kama ta. To kaga ba za ka zama ka samu daga komai a cikin rabon ɗariƙan nan ba sai ka zama kana cika sharuɗanta. Sharaɗinta na farko shine sallah. Sallah kuma a cikin sharuɗan ɗariƙa, Maulana Shehu Ibrahim ya ce shi a gunsa ya riƙe duk halitta, duk kaunu gabaki ɗaya ya riƙe su a matsayin halitta ne, amma wanda yake yi bauta kaɗai shine Allah Rabbul Izzati. Wanda yake nufi da soyayya da girmamawa da azzamawa da ƙaddarawa shine Sayyidina Rasulullahi. Littafin da ya riƙe shi a matsayin littafinsa shine Alƙur'ani. Alƙiblar da yake kallo ita ce Ka'aba. Shi yasa to wanda ya zama shine jagoran mu irin wannan, Shehu bai taɓa bautan manzan Allah ba, bai taɓa bautan Shehu Tijjani ba. Kuma dama manzan Allah ba abin bauta ba ne, shi ma Maulana Shehu Tijjani ba abin bauta ba ne. Duka waɗannan duk da wasu zaka ga yara suna wasu abubuwa na wasanni a ce 'yan ɗariƙa ne, a'a, ana zalunta 'yan ɗariƙa ne, ana dangana su, duk su suke kawo kansu. Ai ka manta tun farko ma musulmai ne tukunna, ai musulmi ne, sai a ce musulmai ne suke zo suka yi. To za a duba ne ɗariƙan haka take ko kuma ɗariƙa ce ta sa su? Ba ruwan ɗariƙa da su. Ɗariƙa babban sharaɗinta, babban aikinta shine ƙarfafan shari'ar manzon Allah. Babban sharaɗinta shine kula da addini, ka kula da sallah, ka kula da azumi, Yadda da zakka in Allah ya baka za ka yi, ka yadda da aikin hajji in Allah ya sare maka za ka yi. To in ba za ka iya kula da sallah ba, to ba za dama baka zama musulmi ba ma bare ka shiga ɗariƙa. Ɗariƙa kuma sharaɗinta na farko sai musulmi za a bawa. To don haka dan an ga yara ba sa sallah, ko an ga wasu suna abin da suka ga dama, ko suna abubuwan da suka keta shari'a, to ba tafiyar ɗariƙa ba ce, kuma ba haka magabata suke ba, kuma ba haka shaune suke ba. Kuma wannan abu ne a buɗe, in adalci za a yi, saboda ana gani. Alhamdulillah, yanzu mu yara ne, mu matasa ne, kuma alhamdulillah iyayenmu za su yi mana shaida akan addini. Ba yadda za a yi, ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba ma in ba mu yi sallah ba. Ba za mu taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba in ba mu yi wazifa ba. Ba mu taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba in ba mu yi lazimi ba, ba mu yi zikirin juma'a ba. Yanzu ko dan kanmu za mu yi, ko da da muna yara mu ɗauka iyayenmu muke yi wa, yanzu mun gane ma ashe kanmu muke amfana, kanmu muke bautawa. In rana ɗaya ta wuce ko wani lokaci ya wuce, a zahar ta yi baka yi sallah ba, ka kai ƙarfe 3 kana cikin damuwa. Sharaɗi ne a ɗariƙa, wajibi ne sai ka yi sallah, sharaɗi ne. Shi yasa in ka zo za a baka ɗariƙa, za a gaya maka sharaɗin ma sallan a jam'i. Ba wai kai kaɗai ake so kai ba, so ake kai sallan ka a jam'i, a jam'i, a masallaci tare da jama'a. To don haka sharaɗi ne mai girma a cikin ɗariƙa. Kuma ɗariƙa tana da sharuɗa masu yawa. Sharaɗinta, in an shiga ba a fita, ba a haɗa ɗariƙa shi Tijaniya da wata ɗariƙa. Walan mu Halifa Shehu Tijani, Halifa Shehu Ali Harazimi, kullum yana faɗa, in ka shiga ɗariƙa kaman ka ƙulla alaƙa da annabi ne, ko kaman ka shiga gidan annabi ne. To za ka shiga gidan annabi ka fita, ko za ka ƙulla alaƙa da annabi ka yanke? Mutumin kirki ma a unguwanku, in kana gaishe shi, ran da kai shiru baka gaishe shi ba, zai ga kaman hanya, zai ta tunani a zuciyarsa ko ya maka wani abu ne ko wani laifi ne. Bare kuma a karamu kali illahi, kullum kana salati, kana gaishe shi a ɗariƙa, kullum za a gaishe da annabi sau 262, kuma haka kawai sai ka daina. To ya kake kaddara shugaba? Ma'ana kai za a tambaye ka, ka rena shugaba ne shi yasa ka daina? To duk ka gwammace tun farko baka fara ba. To shi yasa ɗariƙa in an shiga ba a fita. Za a kiyaye lazimin safe da wazifa da zikirin juma'a. In ka shiga ɗariƙa, ka ce kuma kana ɗariƙa, kuma baka lazimi, kuma baka wazifa, kuma baka zikirin juma'a, to wace ɗariƙa kake kenan? Me ɗariƙar da kake? A kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Alhamdulillah, mu masu rataye carbi a wuya ne, mu masu rataye hoton show a wuya ne, ba a gensin ɗin masu rataye rataye muke ba. Amma dai ba wannan rataye ratayen shine ɗariƙar ba. Lazimin da wazifan da zikirin juma'a shine ɗariƙar. Kana lazimin ka a rataye da shehun ka, soyayya ce. Na tabbata duk wanda suke raya hoton suke rataye hoton shehu, da muna da hoton shugaba sallallahu alaihi wasallama, da shi za mu rataya a wuyanmu. To madadin ba mu da hoton shugaba, sai zama ga masoyin shugaba wanda mun tabbatar masoyin shugaba ne, sai zama muke rataye shi. So don haka ba wannan rataye ratayen ba ne, ko yawace yawacen zagaye zagayen maulidai, ko wasu abu makabantan waɗannan, ko tara suma, ko tara farce, ko sa zobuna a hannu, ko kuma ire-iren waɗannan abubuwan da ya makamanta, duk ba su ne ainihin abin da ake nufi da ɗariƙa ko faida ba. Wannan bauta da ake ma Allah, da mutum ya zama a matsayinsa na bawa, ya kalli Allah Rabbul Izzati a matsayin shine ubangijinsa, ya kalli shugaba sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine annabinsa, ya kalli Shehu Tijjani a matsayin shine limaminsa, ya kalli Shehu Barayin a matsayin shine halifansa, ya kalli shehunan mu ɗin nan, halifofin shehu gabaki ɗaya, a matsayin halifofin shehu ne da kuma iyayenmu ne baki ɗaya. So wannan shine abin da ake nufi. Ita ɗariƙa amfanar da mutum take, ba kashe shi take ba. In ka zo ka kace ka shiga ɗariƙa, sai ka daina sallah, sai ka daina azumi, sai ka daina wasu abu makamantan na ibada, ka mutu aito ai ka bar musulunci ma, bare ka zama ɗan ɗariƙa. To ɗariƙa tana neman musulmi ne da bai da ƙarfi, sai ta ƙarfafe shi, ta mai da shi mumini. Don haka shi yasa za a kiyaye sharaɗin lazimin safe da lazimi. Sharaɗi kuma a ciki mai girma shine sallah a jam'i, a jam'i, sallah a jam'i. Ba a zuwa kuma gaida wani wali, ma'ana don neman albarka, sai Batijjani, saboda shi Batijjani almajiri ne na Shehu Tijjani, shi kuma Shehu Tijjani annabi ne da ya bashi ɗariƙa. To wannan falalar ta sa ka sauka a gidan sarki da safe, ba za ka je gidan dogari neman abinci ba, tunda sarki ne mai masaukin ka, ka jira sarki zai sallame ka. To mu Shehu Tijjani ya nemi damana a gun manzo Allah, kuma manzo Allah ya masa damana: ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizuka talmizani. To don haka wannan falalan yasa ba za mu rena kowa ba, ba za mu je gun kowa kuma maula ba. Kowa mun yarda da shi, muna girmama shi, amma kuma ba za mu miƙa hannunmu ka ba mu wani abu na madadi ba. Amma in kai malami ne, za mu zo neman ilimi gunka. In dan uwanmu ne kai, za mu zo maka zumunci. In kai wani babba ne, za mu je mu gaishe ka na girmama. Amma zuwa neman madadi To abin da muka samu a gun Shehu Tijjani ya sama mana da gun manzo Allah nan ya ishe mu. Duk kuma abin da ka ji an faɗa akan Shehu Tijjani, to shi Shehu Tijjani ya riga ya hukunta kansa da kansa. In an ce Shehu Tijjani ya ce kaza, ai Shehu Tijjani ya ce kaza a Jawahirul Ma'ani, ya ce Salatul Fati ta, duk abin da ake faɗan nan Shehu Tijjani da kansa ya ce: "Idza samitun anni shay'an fazunuhu bi mizani shari, wa ma wafaqa fa khuduhu, wa ma khalafa fatruhu." In ka ji an ce ni na faɗi wani abu, to ka ɗauko hadisin Annabi da littafin Allah Alƙur'ani ka auna su. In yayi daidai da Allah da Annabi, to ni na faɗa. In ka ji bai daidai ba, to ka watsar, ba ni na faɗa ba. Kuma har yau din ba a taɓa samun maganar Shehu Tijjani da ta saba wa hadisin Annabi ko ayan Allah ba. Maulana Shehu Ibrahim ya ce mana shi kullum: "Iza sara khairun nas sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Shehu ya ce duk inda ka ganni ni ina bibiyan Annabi ne, inda Annabi ya ɗauke kafansa nan nake mai da kafata wajen bi da ladabi da koyi akan addini. Ko ina shugaba yayi nan nake yi. In an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sallah da asuba yake raka'a biyu, ni ma haka nake. Azhar huɗu haka nake, ban taba ƙarawa ba, ban taba kuma ragewa ba. Wannan shine na Annabi. Kuma in ka duba shehunan masufa, ba wai farilla ba, nafila ma wajibi ne a kansu. Duka su sun lazamta wa kansu walha, duk abin da Allah ya zabtawa Annabi, tunda Allah ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama wadduhe wallaili idza saje, duka ire-iren waɗannan abubuwan da Allah ya gaya wa shugaba na girmamawa na filfilu da waye, da duk shehunan mu sun daura kansu, suna salatul duha, suna nafila tsakanin azhar da la'asar, suna tahiyatul masjid, kai qiyamul layli ma farilla ne su a kansu. Tunda shi ya gaya mana: "Wa inna kibaran nas fil layli shughuluhum ruku'an wa awradan tara kullu akhlisa." Manyan mutane da bayan Allah salih ana gane su ne da kuma yadda suke, ba su da wani uzuri, dukan su zaka ga da daddare ba su da aiki sai ruku'u, sai auradi, sai salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wanda suka wajabta wa kansu nafila, ai ka san farilla kuma ita ce menene jijiyar wuya su, ba za su taɓa rabuwa da ita ba. So don haka babban sharaɗi dai a ɗariƙa babu abin da ya fi sallah, sai girmama manzan Allah. Sallah dama shi girmama manzan Allah yana kan kowa, har wanda ba musulmi ba. To amma an fi kallon shi a gun musulmi, shine fi zama musu wajibi. Amma har duwatsu da dabbobi girmama Annabi dole ne a kansu. To dama in ka shigo ɗariƙa za ka ƙarfafe ka ne akan musuluncinka. To don haka in ka zo duka wannan sharuɗan sai ka inganta su, sai ka shirye su, sai ka zama ka kiyaye su, ka kula sallah a jam'i, kuma sai girmama iyaye. Ba za ka zama kana ɗariƙar Shehu Tijjani kuma kana watsi da iyayenka ba, ko baka damu da sha'anin iyayenka ba, ko ba ka yi musu biyayya, ko ba ka yi musu ladabi. A'a, sam Shehu Tijjani ba zai alfahari da kai ba. Wajibi ne ka kula da haƙƙin iyayenka, ka yi musu ladabi, ka yi musu biyayya. A cikin sharaɗin ɗariƙa ma Maulana Shehu Tijjani ya ce ko lazimi kake, in iyayenka suka kira ka, ka amsa, ka je ka yi musu uzurinsu, saboda girman iyaye. Ko lazimin wazifan fa kake, kana bautawa Allah, amma in iyayenka suka kira ka, tunda ba sallah bace farilla, ka bar lazimin ka je ka yi ma iyayenka biyayya tukunna ka zo ka ci gaba da lazimin ka. Kai musu ihsani, ka kyautata musu, ka dadada musu magana, ka nemi albarkarsu, kamar yadda Qur'ani ya sharɗanta mana a yi musu magana mai girma. Kuma in sun yi magana ko me suka ce masa, wala taqullahuma uffin, kuma Qur'ani ya ce ko uffin kar a ce musu. To dan haka iyaye kenan wajibi ne, yana daga cikin mafi girman sharaɗin ɗariƙa girmama iyaye. In kaga mutum baya bin iyayensa, ko baya sallah, ko yana abun da ya ga dama, ko yana shaye-shaye, ko yana fasikanci, ko yana aikata wani abu, wannan ba almajirin Shehu ba ne, wannan ba almajirin Shehu Tijjani ba ne, wannan ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Shi dai maulanmu Shehu Ibrahim babu abin da aka gan shi da shi fiye da bin sunnan manzon Allah da kuma girmama dukkan halittan Allah, ba ma iyayensa ba. To don haka yana cikin sharuɗan ɗariƙa girmama iyaye. Akwai kuma sharaɗi mai girma shi ma, girmama Shehu Ahmadu Tijjani. Maulanmu Shehu Tijjani wajibi ne ka girmama shi da dukkan Larabawa iyalan Shehu Tijjani nan. Duk wanda aka ce ya danganci Shehu Tijjani, wajibi ne ka so shi, ka girmama shi. Kamar yadda aka faɗa, ɗariƙan tana da sharuɗa ƙwara 23 ne, ba zai yi mu karanto su baki ɗaya ba, amma Shehu Umar Futi ya ce mana to sharuɗan ɗariƙa guda 23 ne. To don haka dai yan uwa, wajibi ne mu kula da wannan sharuɗa, ya zama mukammila shuruɗahul muqarrara ɗin nan. Haka kuma zai zama mukhabidan adabuhu mu'tabara. Haka za mu rinka bibiyar laduban su abin lura. Ɗariƙa tana da sharuɗa, tana da laduba. Akwai ladubanta da ake yi, ma'ana yanzu wajen lazimi, yanzu in ka zo lazimi za ka zauna ka yi lazimi, to akwai ladabin da ake so a yi lazimi, saboda za ka bauta wa Allah ne. Ba za ka zo kana lazimi kana surutu ba, ba za ka zo kana lazimi kana cin abinci ba, ba ka zo kana wata an ce Maulan Mushewa Atiku an zo taro an ce Shehu Atiku, kai wa mutane wa'azi. Ya ce su waye zan yi ma wa'azin? Masu lazimi akan benci. Wai masu lazimi akan benci. Kaga in yanzu aka duba sai kaga yanzu wanda suke akan bencin masu ne masu ƙoƙari. To in su Shehu Atiku suna faɗan haka, to kaga ya kamata a duba menene asalin kenan. To wajibi ne sai mutum yana kiyaye wannan laduban nata, abin lura da aka faɗa, sai ka lura da laduban. Yanzu irin salatin Jawharatul Kamali, ladabi ne, ba za ka yi ta babu alula ba saboda sirrin Annabi dai, ko ba ka yi ta kana tafiya ba, ba ka yi ta a mota ba, ba ka yi ta a tsaye ba, sai ka samu waje ka zauna saboda ladabi da hudurin manzon Allah a wajen. Kuma sai kana hadarto Annabi, duk abin da za ka yi ka rinka hadarto Annabi, kana ladabi wa hadara ga manzon Allah, kana hadarto shugaba. Ka kula kuma da abubuwan da aka gaya maka na ladabi. In ka zo kana zikiri, ka lazarci ladabi. Yanzu ba za ka zo wazifa kawai saboda kai malami ne ko saboda kai wani babba ba ne kai zaman da ka ga dama. An ce Maulana Shehu Tijjani haɗa sanda yana zama, in kai zaman da bai ba zai taɓa kafanka da sanda, ka gyara. Da yawa za ka ga mutum yana ɗan wataƙila ko shi ya karɓi da riga sai zama ɗan kasuwa ne, wani tajiri ne, sai ka ga in ya zo da'ira zai zaman da ya ga dama. Wannan wajen fa musan wa alamu anna fikum rasulullah, waje ne da muke da yaƙini muna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. In ka zo ka tankwashe kafanka, kai ladabi a cikin zuciyanka, ka gaya wa kanka cewa kana koyi da Shehu Tijjani ne cikin abin da manzon Allah ya bashi, ma'ana itida al-sayyidi Ahmad Tijjani, amma abin da kake ta abu da lillah, bauta kake ma Allah. To ana so ka samu huduri, ka lazumci ladabi in za ka yi lazimi. Haka in ka zo wazifa, ka lazumci ladabi, kuma ka kyautata lafazanka, ka rinka faɗan su da kyau cikin ladabi, ka kuma kyautata zamanka, ka kyautata suraka. Kar ka rinka zuwa wazifa ganin dama, ko kuma ka yanki rinka yankan fe. Duk abin da ka san dai ka tauye wajen ladabi, to ka kyautata shi, kuma ka lura da laduban kamar yadda aka faɗa. In ka samu haka, shine zai sa ka samu duk abubuwan da ake faɗa ɗin nan na alkhairan da ke cikin ɗariƙa kenan. Yawwa, mu'azziman li ahliha jami'an, li ahlihi jami'an. Wajibi ne kuma ka girmama dukkan 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, ba ma 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani ba, duk halittan Allah abin girmamawa ne. Musulmai kuma, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba yana gaya mana, wanda duk yake cutar da musulmi, hadisi ne ingantacce, wanda duk yake cutar da musulmi to ni yake cutarwa, wanda kuma yake cutar da ni to ya cuci Allah rabbul izzati ne. To kaga in ka cutarwa shugaba, al'ummarsa shi ka cutar. In ka cutar da shugaba kuma Allah ka cutar. Kuma wallan mu Shehu Tijjani, Annabi ya gaya masa, ka ce wa almajiranka ko sabanka ka su cuce ni. Yace ya Rasulullahi, ta ya za su cutar da kai? Yace ɗayan su ya cuci ɗayan su, to cutar za ta zo gare ni. To kaga in muna cutar da yan uwa, to cutar tana zuwa ga sayyidina Rasulullahi. In ko ka cutar da shugaba, to ka cutar da Allah. To don haka shi yasa mu'azziman li ahlihi jami'an, wajibi ne ka girmama dukkan yan ɗariƙa baki ɗaya, ba wani bambanci, duka mu igiya ɗaya ne, bishiya ce ƙwaya ɗaya, da jijiyarta da reshenta da saiwarta da sassaƙenta da duk abin da ya gance ta, da na 'ya'ya da na ganye, duka dai sunanta bishiya ne, sai an ɗauka ne. In ka ware kai kaɗai, to kai kaɗai ne. In ka ware kai kaɗai, kai kaɗai ne. Amma in an zo an haɗu, duka mu zama abu ɗaya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu zama igiyar Allah ƙwara ɗaya, kar mu rarraba. Yana cikin ma babban sirrin ɗariƙan, haɗa kanmu mu zama abu ɗaya, haɗa kanmu, zuciyoyin mu ya zama abu ɗaya, saboda yana cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu. Don haka wajibi ne ka girmama dukkan ɗan ɗariƙa. Duk ɗan ɗariƙa abin girmama ne, duk ma musulmi abin girmama ne, amma musamman ɗan ɗariƙa. Kuma Shehu ya ce mana me? La siyamal hasatu kun mudi'a, musamman keɓantattu. Ɗariƙa tana da mutane ƙwara uku: akwai muƙaddami, akwai khalifa, akwai shehi. Akwai shehi, in an ce shehu ne ana nufin halifofin Shehu Ibrahim gabaki ɗaya. In an ce halifofi ana nufin halifofin waɗannan shehunan. In an ce muƙaddamai ana nufin sauran muƙaddaman nan da halifofin ko shehunai suka naɗa. To duk muƙaddami ma in ka gan shi na'ibin Shehu Tijjani ne. In ka ci mutuncinsa ko ka masa rashin ladabi ko ka zage shi ko kai wani abu na kaskanci a zanibinsa, to zai tafi kan Shehu Tijjani ne. In ka taɓa Shehu Tijjani kuma ka taɓa shugaba sallallahu alaihi wasallam. In ka rena wani khalifa, to ka rena shehin ne. In ka rena shehin, ka rena Shehu Ibrahim ne. In ka rena Shehu Ibrahim, ka rena Shehu Tijjani. In ka rena Shehu Tijjani, ka rena shugaba. In ka rena shugaba, da Allah rabbul izzati kake. To wajibi ne mu kula da shehunai, mu kula da khalifofinsu, mu kula da kuma muƙaddaman mu baki ɗaya. Duk muƙaddaman nan iyayenmu ne. Ma'ana kowa ya sani a gidanku ne zaka familin ku, sai kakanku ya haifi mutum 20, amma dai wanda zai haife ka kai mutum ɗaya ne. To sai ya zama babanka, in dai kai ɗan halak ne, ka isa ka zagi yayin babanka ko kannan babanka ko faɗa suke da babanka, ko ka ga muƙaddamin ka yana faɗa da wani da shehinka, ba ruwanka, su ne ɗaya, su duka rank ɗin su ɗaya, ka bar su su yi. Kai kan duka ɗansu ne, babanka ne da babanka suke faɗa, naka kallo ne.
Balle wani shehi, bare ka zagi alfarman wani babba. To wajibi ne mu kiyaye alfarman manya, mu kiyaye mutuncin manya. Shehu ya ce mana la siyamal khasatu khun mudiya, dukkan manyan nan a keɓance mu kiyaye alfarmansu, mu kiyaye darajarsu. Ba ka zama batijani na cikakke na haƙiƙa sai ka ɗauki duk muƙaddaman Shehu Tijjani da duk halifofin Shehu Tijjani da duk shehunan nan iyayenka ne. Kowace zawiya kuma gidanku ne. Duk inda ka je ba mai zawiya, zawiyar Shehu Tijjani ne. Duk zawiyar da ka je, ka je gidan Shehu Tijjani. Wajibi ne za ka yi laziminka a nan, ka yi wazifanka a nan, ka yi zikirinka a nan, ka nemi albarkan wannan mai gidan ka tafi. In ka je, ka je gidan babbanku ne. Ma'ana za ka je gidan babbanka ne a kore ka? Ai ba za a kore ka ba, gidan Shehu Tijjani ne. Kuma muridai su girmama manya, su kuma manya su haɗe kansu. Su ma manya, ko abu ya faru tsakanin manya, kar su rinka magana a gaban yara. Su dama ɗaya ne, manya da manya ai suna karo, amma karon na cutar da yara in yara suka shiga. So don haka wajibi ne shi yaro in ya ga baban shi, yanzu kai ne ka zo gida sai ka ga babanka da yayan shi suna faɗa, abin ya fi ƙarfin ka, je ka samu wani dattijo a unguwanku ka ce ya raba su, shikenan, kai ba aikin ka ba ne. Ko kuma Maulana Mushe Ɗahiru Bauchi yana ba da misali, ya ce kai ne ka zo ka gida sai ka samu babanku yana faɗa da amaryansa, sai ya ce ga bulala ka zane ta, za ka karɓi bulalan ka zane ta ne? In ka zane ta kai masa laifi. To in kana zagin wani shehin, shi shehin naka ma ya san wata ran za ka zage shi kenan. In kana zagin babbanka, to babanka ma ya san wata ran za ka zage shi. To don haka kar kwata-kwata mu rinka wasa da manyan, ko a rinka zagin halifofin Shehu, ko a rinka zagin mukaddaman Shehu, ko a rinka zagin shehunai. Wajibi ne duka mu girmama su kuma mu so su, mu bibiye su. Duk waɗannan ɗin da ka gani su ma'aikata ne, amma ma'aikatan Shehu Tijjani, asalin mai aiki shine Shehu Tijjani, suna ibansa ne. Aikin kuma da suke, wanda suke ma aiki shine Sayyidina Rasulullahi, wanda ɗariƙa gabaki ɗaya ɗin izininta da abin da ake kai izini ne na shugaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma Shehu Tijjani izini akan wannan aikin, kuma Shehu Tijjani shi shugaba ne ya masa izini ya haɗa wannan aikin. To da haka in ka zo kana zagin ma'aikatan, kana nuna kenan aikin da Shehu Tijjani ya sa bai maka ba ne. Kuma Shehu ya ci gaba da ce mana idza shara'ata fi dakhalil wirdi falazimul adabu qadar al hali. In ka samu Allah ya maka alfarma, kaga ka shiga cikin masu aikata wannan wuri dan ɗariƙa, kana cikin masu yin lazimin safe, kana cikin masu yin lazimin yamma, kana cikin masu wazifa, kana cikin masu zikiri ranar Juma'a, to ana so ka lazimci lazimi, ka lazimci ladabi gwargwadon iyawanka. In an ce ladabi, ba ana nufin sai ka yi abu kaman ka bauta wa mutum ba ne, ba sai ka zo gaban wani sai ka yi kaman za ka yi masa sujjada ba ne. Zuciya ne. In zuciyarka ta sunkuya, to ko jikinka bai sunkuya ba, to shikenan. Dan da yawa za su zo maka ga sun sunkuyar da jikin, ashe zuciyar ba ta sunkuya ba, ƙarya ce. So ake in ka ga wani na Allah, zuciyarka ta sunkuya masa. Duk lokacin da ka sunkuya, to Allah zai ɗaga ka. In ka zo ka ga wani Allah, to zuciyarka ta sunkuya. An ce wannan ɗan shehu ne, ko wannan halifofin Shehu ne, ko wannan wani babban shehi ne, ko wannan wani muƙaddamin Shehu Tijjani ne, ko wani babba ne na Allah, to zuciyarka ta sunkuya, ka rinka yi masa ladabi, ka rinka masa lafazi mai kyau, ka rinka masa ɗabi'a mai kyau, ka rinka masa aiki mai kyau, ka rinka kaddara cikin alkhairai, ka rinka ladabi dai, ka lazabinka a jikinka da ruhi, ka lazabinka a zuciya, ka lazabinka a jiki. Kar ka zo ka tsaya kan mutane tsegege kana musu rashin kunya. Kar ka gaya manya abin da ka ga dama. Kar ka zo ka tsaya dan kai wani dan babba ne ko dan wani shehi ne, ga wani kuma ya zamani da babanka, ka zo kana ba shi hannu tsegege haka kana gaida mutane. A'a, ɗariƙa an assasa ta akan ladabi ne. Mu an saba tsuguna muna gaida malamai, mun saba tsuguna muna gaida shehunanmu, mun saba tsuguna muna gaida iyayenmu da dattawan anguwa da mutanen kirki. Iyayenmu ma in suna zaune muna cire takalmi daga nesa mu wuce ta gabansu, ba mu kiran sunansu, ba ma kiran sunan abokin iyayenmu ma. Abokan iyayen ma sai dai ka ji mun ce baba wane, bare abokan shehunanmu. Kuma wannan duk tarbiyya ce mai kyau da ɗariƙa ce ta koyar. To wajibi ne in ka shiga wannan ɗariƙan ka lazimci ladabi, amma ka yi abin da za ka iya. Ba wai an ce maka sai ka yi kaza da kaza, sai ka yi kaza da kaza ba. Tunda shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shari'a cewa yi Qur'ani ya ce mana wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da shugaba ya zo da shi ku bi shi, abin da ya hana ku bar shi. Hadisi sai shugaba ya ce mana ma nuhaitukum anhu fajtanibuhum wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastadata. Abin da muka ce ku bar shi kan ku daina, amma abin da muka ce ku yi to ku yi abin da za ku iya. To ladabi an ce kai abin da za ka iya, ba sai ka zo ka yi kaman kaya wahalar da abin da in an ɗaura maka za ka ji kaga kaman an ɗaura wa kanka abu mai wahala. To ai abin da za a iya. Shi yasa shi ya ƙara gaya mana ladabin mu yi shi ta'addubun fi zahirin wa baɗinin bihi yuraqal mar'u lil mawadini. Ka lazimci ladabin a zahirinka da baɗininka. Ma'ana in dama dan Allah kake to ba sai ana kallon ka ba, kana daga inda kake za ka yi ladabinka, Kana gaban su zaka yi ladabinka, baka zo inda suke ba zaka yi ladabinka, kana daga inda kake zaka yi ladabi. Dama duk harkan fa harkan zuciya ne. In ka nutsu ka yi imani ka yadda, to anan zaka samu sirrinka da madadinka. A gaba shi zai gaya mana bi qadar ma tuhibbuhu tanaluhu fal amdaduhu fal qawmu hadaqalu. To in ka lazimci ladabinka a zahiri da baɗini, to sai ka samu alheri. Maulan mu Shehu Fatul Aghlaq, halifan Shehu Gino, wata rana wasu yan uwa sun je ziyara, sai ya zama ga hoton Shehu a wannan, ga hoton Shehu a bayan waya. Sai wani sai ya danna hoton Shehu, sai danne, yana masa dai kamar raha, sai ya ce masa, to ina ta'adduban fi zahiri wal baɗin da aka ce maka, ka zo ka danna hoton Shehu. To ga wannan dai ladabi ne ake koya mutane, to dan a kiyaye. Wanda aka hana shi danne hoton Shehu, kaga ai bakin sa ba zai furta mummunan abu akan Shehu ba. To wajibi ne ka lazimci ladabi, ana kallon ka da ba a kallon ka. Amma fi amfana da aikin da ba a kallo, tunda rayuwar da ake a baɗini ta fi rayuwar da ake a zahiri yawa. Yanzu ka kaddara shugaba sallallahu alaihi wasallama, mu irin mu da bamu gan shi ba, bamu yi zamani da shi ba, mu yi lokaci da shi ba, amma irin abin da muke na ladabi a halararsa da kaffa kaffa da muke da abubuwan da muka ji Allah yana faɗa na tsoritarwa akan sayyidul wujudi, ai ba ka ce wa iya da sabai ake ba. Kai ma yanzu in baka yi wannan ladabin sai a lalata ka. To kaga dole muna cikin ladabi wa halar shugaba, ko sunan ba ma iya kira mu zaga, ko sunan kuma ka kira ka zaga, kai ma Allah laifi. Ko ɗanka ne ka sa masa suna Muhammadu, to in za ka yi magana a kai, to ka san me za ka faɗa, ba a kiran wannan sunan ai zagi. Kaga wannan ladabi ne na baɗini, ba wai sai mun ga sayyidul wujudi za mu yi wannan ba. To shi yasa ma da yawa wani izinin halar, ma'ana nazarar da muke ma shehunanmu, tunda malamai ma sun gaji annabi, to muke musu kallon magadan annabi ne. Zai zama shi yasa muke musu ladabi. In mun je gaban babba sai kaga mun cire hula mu ne masa ladabi. Wai in ka cire hulan kana nufin ka sallama masa ne. In ka zo kuma sai ka sunkuya a gabansa, wai kana nufin zuciyarka ta durƙusa masa ne. In ka zo kuma sai ka yi masa magana mai daɗi. In yana nesa sai ka cire takalmi ka zo ka wuce ta gaban shi ba takalmi. Wannan ladabi ne. Kuma in ka itikadin neman albarka kake, kuma Allah zai taimake ka akan haka, kuma sai ya baka albarka. To hakan kai zahirinka da baɗininka. Ma'anan shi kuma ladabi a baɗini, ka kyautata duk abin da aka bar maka, ka inganta duk abin da aka ɗaura ka akai, ka kiyaye. Dama ita ɗariƙa gyara mutum take, kuma ba wani wanda za a rabbantar. Yanzu ba wai dan ladabi ba wanda za ka zo ka yi wa sujada ka ce wai ladabi kake masa. Ba kuma wanda dan ladabi zai ce ana sallah ya ce kar ka yi sallah, wai ladabi ne. Duk manyan bayan Allah nan su kora mutane suke zuwa ga Allah, ba jawo su suke baya ba. In yanzu ka ga wani ya ce shehinsa ya ɗauke masa sallah, ko ai shehin nasa ma bai da shehi ne, dama ba su samu saduwa da Allah ba, shi yasa bai san ɗanɗano da zauƙi da daɗin da ake ji a sallah ba. Sallan da in ka zo kana fara, ka fara magana da Allah ne, almusalli yunaji rabbahu. Kuma sallan da daga kayi duk abin da kai, duk abin da kai, yanzu in ka ce Allahu akbar, wata rana fa sayyidina Rasulullah ya taba daga hannunsa ya ce Allahu akbar hakan nan. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, wata ran shugaba zai sallan ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah rabbil alamin sai ya ji daɗi, zai ce hamida abdi, bawa na ya gode min. Kuma babban abin daɗi shine wata ran shugaba ya taɓa faɗan haka. Ka karanta Fatiha, kai sura, kai ruku, wata ran shugaba ya haka. In kai ce Allahu akbar, kai ruku'u, wai fa ma'ana kai ma Allah ya maka falala, yau ka taɓa yin wani abin da manzon Allah ya yi. In ka ɗago haka, in ka sake sujada, ka ɗago, duk abin da ka aikata a sallah, wai yau Allah ya maka arziki, ya maka falala, kai ma ka taɓa gwada abin da manzon Allah yi. Kuma kana sallan kana magana da manzon Allah. Akwai inda zaka zo kai gaisuwa, ka ji Allah kana cewa Allah ɗin ka gode masa a farko, amma kana gaisuwa kana assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kana gaida shugaba haka, wannan alfarmaka. Kuma kana magana da annabi, kana ganawa da Allah. In ba a sallah ba, ina za a samu wannan? Wannan to sai sallah ne ake samun irin wannan abu mai daɗi. Don haka dan wani ya ce kakka yi sallah, wai yana nufin zai raba ka da manzon Allah ne fa, wai yana nufin zai raba ka da Allah ne. Kana magana da annabi, kana magana da Allah, wai zai raba ka da wannan. To kaga mai ahalari ya gaya mana la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi wala yadal ridal makhluqina bisa ka kilkali. Ba a neman yardar abin halitta kowa idan a saba Allah, ba a ma wani abin halitta biyayya kowa idan a saba ma Allah. Da haka dan wani ya hana ka sallah, cutar da kai yake, yake so ya raba ka da manzon Allah. Wani ya hana ka azumi, cutar da kai yake so ya raba ka da manzon Allah. Wani ya halarta maka haramu, cutar da kai yake so ya raba ka da manzon Allah. Manzon Allah da ya kawo addinin bai taba aikata ba. Shehu Tijanin da ya kawo dariƙa ba a kai yake ba. Shehu Ibrahim din da ya zo da faida ba haka yake ba. Duk halifofin shehun nan ba akan wannan layin suke ba. To dan haka kullum ina faɗa, yanzu mu yara in an ga mun yi abu, to za a yi mana adalci. In adalci za a yi mana, sai a duba haka iyayenmu suke. To in ba haka ba iyayenmu suke ba, to mun ci amanan iyayenmu ne, mun sauka a layinsu.
Muka ga yaro bai yi sallah ba, ko bai azumi ba, ko ya yi fasikanci, ko ya wani abu, ka duba iyayensa da shehunansa, haka suke? In ba haka suke ba, to ya sauka a layinsu ne, ya ci amanan iyayen nasa, shi yasa kuma Allah ya jefar da shi. Saboda ba sabon abu ba ne, 'ya'yan annabawa ma Allah yana raba su da iyayen. Nuhu, Allah ce mai Kan'ana ba ɗanka ba ne ma, ya Nuhu innahu laysa min ahlik, shi ba ɗanka ba ne, wannan Kan'ana ba ɗanka ba ne. Dan Annabi Lut, Allah ya kore shi daga cikin 'ya'yansa, to da har matarsa. To kaga in 'ya'yan annabawa ma za su rabu da yaƙin iyayensu, don haka mu ma dan kaga wasu sun ce suna tare da mu kuma sun aikata abin da ba aikin ba ne, ba ɗabi'an ba ne, dama ba namun ba ne. Ba wani wanda zai zo mai sahihin izini kuma murabbi na gaskiya kuma ya zo ya hana wani shi da ya zo. To yanzu aikin azkaru tarbiyya ta ga baki ɗaya ma ba a yin sa sai tsakanin sallah da sallah. Yanzu duk aikin ake azkaru tarbiyya, in za ka yi tarbiyyan, to ba za ka yi ba sai bayan asuba, ba za ka sake ba sai bayan azhar, ba za ka sake ba sai bayan la'asar, ba za ka sake ba sai bayan magariba, ba za ka sake ba sai bayan isha, ba za ka sake ba sai cikin dare za ka tashi kai nafila kai aikin. To aikin naka ma na saduwa da Allah da sallah ka sadu da shi, to kuma ka je ka sadu da Allah, kana ka samu wani abu daga cikin hasken Allah, Allah ya buɗa maka wani haske, kuma sai ka watsar da wani abu na sallah ko kuma wani abu na addini. Dama ba addinin ba za ka yi ba, ba ma ba addinin ba ne a gabanka. So don haka ba wanda za a zo mawai dan ladabi a yi masa biyayyan da za a saba ma Allah, ba wanda za a zo dan ladabi a yi masa biyayyan da za a saba shugaba, ba wanda za a zo dan ladabi a masa biyayyan da za a saba Shehu Tijjani, ba wanda za a zo dan ladabi a masa biyayyan da za a saba Shehu Ibrahim. To don haka wajibi ne mu lazamci ladabin mu zahiran wa baɗinan, da shi din ne za mu samu hauhawa zuwa ga hadarar Allah. Ba a zuwa kuma mutum ya ce ya yanke kowa. Yanzu irin su Shehu, duk aikin da suka yi nan sai ka ce a rabu da ayyukansu a tafi kawai ga hadarar manzon Allah. Wannan ma rashin ladabi ne wa shugaba. Manzon Allah sallama da zai tafi ai ya ce ya bar mana nauyaya guda biyu, inni tarikun fi thaqalaini kitabullahi wa itrati, na bar muku nauyaya guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ana alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin al mahdiyyin. Yanzu ka ce kawai a yanke Aliyu, a yanke Usmanu, a yanke Umaru, a yanke Ali, Abubakar Siddiq, a tafi ga shugaba, wannan ai ba ladabi ba ne, shi ma wannan ba ladabi ba ne faɗan haka. To kai da baka yi zamani da sahabbai ba, baka yi zamanin tabi'ai ba, baka yi zamanin tabi'u tabi'ina da tabi'u tabi'ina gabaki ɗaya ba, har sun Shehu Tijjani su Shehu nan baka yi zamanin da su ba, ka zo a baya, duk abin da ka faɗa ka tuna, to wani ya riga ka faɗa kafin ka faɗa, kuma sai ka ce a bar kowa a tafi halara shugaba kai tsaye. To haka kawai sai ka je Abuja, kawai sai ka ce ka zo ganin shugaban ƙasa ne. Me ya kawo ka ce kai ka zo ganin shugaban ƙasa ne? To ina za ka je ma tukunna ma, kuma baka san Abujan ba, baka ma san ina Bila take ba, to ya za ka haɗu da shi? To wannan rashin ladabi ne kuma rena shugaba ne haka. So don haka wajibi ne mu bi malamai, mu bi salihan bayi, tunda Qur'ani yana gaya mana allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Ku ji tsoron Allah, kowa ya zo wa Allah da tsani, ya zo masa, ma'ana ka biyo wani matattakala ka tawo zo ga Allah. Ba a samu hawa wannan matakalan ba sai an bi wanda suka bi na Allah, suka zauna da na Allah din masu ma suka zama Allah, suka sadu da manzon Allah. Da haka wajibi ne in ka shiga ɗariƙa ka lazamci ladabi a zahirinka da baɗininka. In ba haka ba, to duk alkhairin da ake samu ba za ka samu ba. Yawwa, kuma shi ya ce mana wastahadran na shekakal murabbi kaza ka shekahu bidunin raibi. In ka zo ka kana ibada, to yana cikin abin da sai saka hankalinka ya shagala da ibada, to ka linka hadarto kamar shehinka a fuskar ka, rinka hadarto shi. In ka hadarto shi, to za ka hadarto shehinsa. In ka hadarto shi, za ka iya hadarto Shehu Tijjani. In ka hadarto shi, za ka hadarto shugaba sallallahu alaihi wasallama. To daga ka samu hudurin annabi, to shikenan kuma ibada ka ta karbu. Ka san tuna annabi sau ɗaya kawai a zuciya ibada ce ta tsayin shekaru masu yawa. Daga ka samu huduri sau ɗaya Allah ya karɓe ka, to shikenan ka samu. To ka rinka tuno shehinka, kana tuno shehinsa ba tare da kokonto ba. To in ka samu irin wannan kana yi, kana harto shi, zai zama shaidan ba zai ɗauke hankalinka ba, ba za ka shagala da waya ba, ba za ka shagala da iyalanka ba, ba za ka shagala da wasa ba. Za ka rinka tadabburin me kake faɗa. Astaghfirullah, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ko baka fahimtar larabci, za ka rinka tadabburin me yake faɗi. Za ka rinka tadabburin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wane ne sayyidina Muhammadin? Kamar an tambaye ka sai ka ce al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Sai kuma ka zo kana tadabburi, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana kore kowa kana tabbatar da Allah, kana kore kowa kana wannan abu. In ka samu huduri, to sai yanzu kaga sai sirrin kai tafi.
To ba za a samu wannan ba sai da tadabburi da hadarto shehunai. To yanzu mu da aka koya mana hadarto shehunan mu, aka koya mana ma'ana wai duk wanda kaga ya kauce, to ai bai bi shehunan nasa ba ne ma, bare ya hadarto su, bare ya samu isa fadar manzon Allah. To wajibin mu ne duk wannan layin mu ɗauke shi yadda shehu ya koyar. Wannan shehu fa yana koya mana ne a lokacin da shehu ya wannan karatun, ya rubuta wannan littafin, shi ma shehun shekaransa 21. Ɗan shekara 21 ya faɗi maganan da za su amfana da ɗan shekara 100 har yau, har yau ɗin ana amfana da shi. To ka san gaskiya ce zalla. To don haka yan uwa, musamman yan uwa na matasa da sauran abokaina, mu kula da addinin Annabi. Ɗariƙa ta zo ne ta ƙarfafa addini. Ita ɗariƙa ba kishin musulunci ba ce, ita gaɓin musulunci ce, a cikinta take. Yawwa, kamar yadda aka fito da nafilfili a cikin musulunci, aka fito da azumin nafilfili a cikin musulunci, aka fito da ire-iren hajji shine wajibi, aka fito da umara a cikin musulunci, ire-iren, to ɗariƙa ma a cikin musulunci ɗin aka yanko ta. Saboda yanzu irin salati Allah ne yake yi, kuma shi ce muminai su yi. Kaga in ka zo kana riƙe, ma'ana kai ma mumini ne. To ɗariƙa ita tana ƙara ƙarfafan ginshiƙin musulunci ne. Duk wanda kaga yana wasa da sallah, ko yana halarta haramu, ko yana ma'ana yana haramta halal, yana halarta haram, yana yadda ya so, ba shi daga cikin ɗariƙa. Bai zama musulmi ma bare ya zama ɗan ɗariƙa. Bai ma cika musulmi ba tukunna. Dama sai ka zama musulmi farko tukunna ka zama ɗan ɗariƙar. To don haka kuma ɗariƙa tana koya mana bautawa Allah ne da girmama manzon Allah. Wanda ake yi bauta shine Annabi, ba a bautawa kowa a ciki. Ba wani shehin da ya kai dan mukami da girma a bauta masa. Hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a nufin ta ma da bauta. Ita abin da ba a yi mata kenan, amma komai ana nufanta da ita. Ana nufanta da neman taimako, ana nufanta da neman biyan buƙata, ana nufanta da neman alkhairi, ana nufanta da neman arziki, ana nufanta da neman kariya, ana nufanta da neman ɗauka. Duk abin da kake so na rayuwa da duniya da lahira zaka roƙa a gun manzon Allah. Sai dai shi Annabi ba a bauta masa, shi ana yi masa abin da ba a yi ma kowa, kuma shi shine salati. Yanzu ba a yi wa Allah salati, amma za ka yi manzo Allah salati, shi ɗin ma kuma Allah rabbul izzati yana yi. To amma shi kuma manzo Allah shi yake ambaton Allah, kuma shi yake bautawa Allah, shine farkon mai bautawa Allah. Yasa da Qur'ani ya ce qul in kana lirrahmanu waladan fa ana awwalul abidin. In Allah zai riƙe wani a matsayin da, ko kuma Allah da zai zama yana da ɗa, to ani ne farkon wanda ya bautawa Allah. Kaga ma'ana Allah ya koru daga wannan abun duka, a ce wani ɗansa ne, ko wani ɗan uwansa ne, ko wani jininsa ne, ko wani kishiyansa ne, ko wai wani wai abokin yin Allah ne, ko kuma wani tare da Allah suke, ko kuma wani ya zama Allah. A'a, duk wannan ba karatun sufanci ba ne. Sufaye su koran kowa suke su tabbatar da Allah. Kai kanka ma so ake karbu da kanka, ka ɗauke kanka, kai ma ya zama babu kai bare Allah. Ma'ana kai kanka ma so ake ya zama babu kai bare ka ga kanka, bare ka ga wani wai wani wai shi ma Allah ne. Kai ma so ake ka tafi, ka tafi kawai ka girmama Allah, ka bauta ma Allah. Allah shine kawai abun bauta, la ma'budu bil haqqi illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma ka shaida wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu, kuma ma'aiki shine kuma babban manzo a cikin manzanninsa, bawansa ne, cikakken bawa wanda shi kaɗai ne hakikar bawa, kuma shine manzansa. Sai ka fuskanci sauran sharuɗai da ƙa'idoji. To in ka samu wannan, to kai ne ka zama ɗan ɗariƙa tacacce. Kuma in ka kula da kiyaye addini wajen sallah, wajen lazimi, wajen wazifa, wajen zikirin juma'a, duka ana ganin ka cikin yan uwa a jam'i. To in ka samu wannan, to za ka zama ka samu abin da ake samu. Walazimul hudura wasukuna, kuma ana so ka lazimci huduri, wasukuna da nutsuwa. In ka zo kana bautan, ka nutsu, ka yi zaman ladabi, ka kyautata zamanka, ka gyara mu'amalanka a zuciyanka, ka dinga hadarto manzan Allah, ka dinga hadarto shugaba, ka rinka hudurin Annabi, ka rinka jin nan fa abin da kake nan kana tare da manzan Allah. Wannan salatin da kake faɗin yanzu haka ana gaya Annabi sunanka. Wannan ka rinka hadarto Annabi zai sa baka shigala da kowa ba. Wasu kuna kuma ka samu nutsuwa koyaushe a same ka. Ana son ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ya zama nutsatse ne, wanda ya zama mai hudurin Annabi koyaushe ai ba zai rabu da Annabi ba. Wanda ya zama nutsatse ne koyaushe ba zai wani abu na asha ba, ba zai wani aikin asha ba. A same ka da nutsuwa. Kaza halwatin, Shehu ya ce kuma haka ka rinka zalantan halwa. Wanda yake halwa, ka san halwa da salloli ake yin ta. To wanda ake cewa ka yi halwa, me ya raba ka da sallah? Me ya kore ka a cikin sallah? Kai da ake so ka rinka shiga masallaci, ka keɓe kanka, ka shiga masallaci, kai watanni, kai satuttuka, kai kwanaki, bautan Allah kawai kake. An kora ka masallaci kuma in ka bar sallah, to ai ba ku tafi tare da shehu ba, ba ku tafi tare da shehu ba.
Wanda kawai su ne suke zama abokan tafiyan Shehu. Shi yasa ma Shehu ce to isnani laysa minni, majazubun lam yasluh wa saliku lam yajzub. Mutum biyu bana tafiya tare da su kuma ba su tare da ni, da wanda ya ce wai shi majazubi ne kuma ya zauna a haka, da wanda ya ce wai shi saliki ne shi ma ya zauna a haka. In kai zama ka zama ka samu hasken Allah, to abin da ake nufi da kai da samun hasken nan, ka bautawa Allah. In ya zama kai ka samu wani fahimta a addini, abin da ake so ka taho cikin fahimtar nan ka zo ka bauta wa Allah. Imam Malik an ce ya ce mutum biyu, ma'ana Imam Malik ya ce man wanda ya zama ya samu ilimin tasawuf kuma bai samu ilimin shari'a ba, to wannan zai zama zindiki. Haka wanda ya samu ilimin shari'a bai samu ilimin ma'arifa ba, shi kuma yin wasa zai zama fasiki. Amma wanda ya haɗa su gabaki ɗaya, to zai zama muta haƙiƙi. Haƙiƙa da shari'a duka ilimai ne, kuma kowanne halak ne, kuma kowanne an karɓe shi daga shugaba ne sallallahu alaihi wasallama. To wajibinmu ne mu kula da su. In ka samu ka zama na Allah, ka zama mabiyin manzan Allah, ka zama bin ɗariƙa Shehu Tijani, to abin da ake so in ka zama ma'ana muta haƙiƙi, ka zama ɗan faida, ma'anan kai ɗan faida ne a ganka wajen bibiyan annabi. Ita haƙiƙa da shari'a kaman riga ce, kaman mace ce. Wannan yar bebi ce, sai aka sa mata gwalagwalai da zinare da azurfa da mayafi, aka yi mata shiga mai kyau. Ga wata kuma mace ce cikakkiya, kuma sai aka wata tsirara. Ita wannan haƙiƙa ita mace ce, amma ita wannan kuma duk abu na shari'a ita ta cika, ga kamala ga kyau. Amma yanzu an ce ka zaɓa ɗaya, wanne za ka zaɓa? Wannan macen dai kai ma kanka an ce ka ɗauke za ka ce mahaukaciya ce. Wannan kuma a wajenta mai kyau ne, amma cikinta ba mai kyau ba ne. Ita kuma wannan cikinta mace ce, amma wajenta kuma ya nuna ita mahaukaciya ce. To amma yanzu in aka cire kayan yar bebin nan aka sa wannan matan, sai ka ɗauke ta ka tafi da ka ga samu cikakkiyar maceciya. To yanzu in ka samu shari'a, shi waje ne, dama riga ce. Ita shari'a ita ce rufin asiri. Yanzu kowa ai an haife shi ne ya zo sal kawai. Za ka fito aka kai yawo ne? Ai ka zo a hakikan yadda ka zo daga lahira ma ai ba za ka yawo ba, sai ka sa riga, shine shari'a kenan. To sai ka zama kayi kyau. Duk wanda kake burge su, ba riganka ne yake burge su ba, hakikanin naka ne yake burge su. Ita ma wannan matan dama fa ba riga jikinta ne yake burge ta ba, yake burge ka ba, wannan hakikar taka ce take burge ka. Ita kuma yanzu wannan bebin, abin da yasa bata burge ka ba, rigan jikinta ya burge ka, amma hakikar ta bai burge ka ba. To yanzu sai a ɗauko kayan sai a sa wannan matan a wannan hakikar. To wannan hakikar yanzu an mata ado da shari'a, shikenan sai a ɗauke ta. Ita kuma waccan sai a bol da ita, dama ba amfana za ta yi ba. So don haka yan uwa, mu lazimci wannan. Shehu ya koya mana mu rinka a huduri, mu samu sukuni kaza kalwatin, kuma a lazimci kalwa to dinu hina yalban zai rinka taimakawa cikin ƙarfafa mutum cikin addini da ibada. So don haka a wannan gaba za mu zo mu kawo ƙarshen wannan karatu namu na wannan sati. Muna fata abin da muka yi kuskure a cikin wannan karatu da muka yi, dama mu babban aikinmu shine zikiri, muna ƙarfafan kanmu ne da kuma sauran 'yan uwanmu matasa cikin abubuwan da malamanmu suke koya mana. Allah ya yafe mana kuskurenmu, abin da muka faɗa daidai kuma da mu ɗin da masu sauraron mu, Allah ya ba mu amfani. Ba za mu taɓa mantawa da shehunanmu da iyayenmu cikin addu'a ba. Muna yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan tasha mai albarka ta Tijjaniya TV, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata haske, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata nasara. Duk shirye-shiryensu da suke na addini da ƙarfafan addinin annabi da ƙarfafan ɗariƙar Shehu Tijjani, Allah ya sa annabi na farin ciki da wannan aikace-aikace nasu. Shi ɗan uwanmu wanda yake jagorantar mu akan wannan shiri, sai di Abdullahi Sabo Alfaida, Allah ya taimake cikin al'amuransa, Allah ya ƙara masa albarka a cikin rayuwarsa. Abin da muka yi daidai, Allah ya zama ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim, salatan tahfazana wa iyalana wa khafat al-muslimin min sharri kufir wa ghairihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. To ina ta jira ku nuna min lokaci yayi.